Saboda haka Sheikh Dr. Ahmad Gumi rana ita yau a wajen karatu ya yi bayanin cewa to ya kamata mu ma mu nuna muna da aƙida, aƙidar mu ce aka taɓa, kuma wa'annan bayin Allah mata da yara ƙanana da tsofaffi da matasa da ake kashewa, mu ma mu miƙa musu namu gudunmawa. Aƙalla bayan addu'a da muke yi, ko da ₦10 ne mu ce to gashi a sai magani ko Panadol a kai musu. Wannan magana da ya yi mu yawa a nan makaranta, a take a lokacin aka tara ₦336,000 a nan gurin, shine cash da muka samu a hannu. Kuma aka yayata, aka saka a cikin net. Allah ya saka wa Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI da alkhairi. An yi magana, an yi magana, na gani shi ma ya ce to ana so a tara taimako, ya ce to tunda Dr. Ahmad Gumi ya riga ya yi sauri ya fara, to kar mu raba kan al'umman musulmai. Sai ya ɗauki shafin ya sa a cikin shafin shi, ya ce duk masu taimako su turo wannan wuri, kuma an turo. Muna da account guda biyu, muna da account guda biyu, banda cash da muka samu a wannan wuri na ₦336,000 a masallaci da muka tara a ranar. Shi ya fara ba da, shi ya fara budewa da 50,000. Dr. Ahmad Gumi ya ba da 50,000, ni ma na ba da ɗan nawa, sannan shaura suka yi ta babbayarwa, kowa ya babba da nashi. Alhamdulillah, shine muka samu wannan kuɗi. To sai muka ba da account na foundation na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Foundation da muke da shi, sai aka fara turowa daga ranar 20 ga wata, ranar Juma'a da ta shuɗe kenan, zuwa jiya Alhamis. Mun karɓi bank statement, muka samu mutane mutum 2,497 suka ba da taimako. Mafi ƙanƙantan taimako da aka sa wanda na gani shine ₦50, sannan daga nan ₦100, sai 200, sai 500, sai 1,000. Masu 1,000 sun fi yawa, sai 5,000, sai 20,000, sai 50,000, sai 100,000. Haka mutane suka dinga sakawa. To in takaita muku, daga lokacin da muka yi bagara zuwa yanzu, a wannan account ɗin mun samu kuɗi wanda ya kama ₦11 miliyan, ₦11,835,000 da naira 293. Wannan a cikin account guda ɗaya kenan. A cikin account na biyu shine account ɗin Dr. Ahmad Gumi Students, Dr. Ahmad Gumi Students. Saboda haka a wannan account na Dr. Ahmad Gumi Students an samu mutum 1,347 wanda suka ba da taimako, wanda total kuɗin da suka samu a wannan account ɗin ya kama ₦5,591,513. Bayan wannan akwai shi Sheikh Dr. Ahmad Gumi wanda aka bashi, shi ma an sa a personal account ɗin shi, shi ma ya kawo ₦193,000. Na jin shi ne naira dubu da casa'in da tara, ₦199,000. To a takaicen takaitawa mun kulla, mun haɗa wannan kuɗi duka, mun yi jimlar su, ya ba mu ₦17,959,806. Abinda kuɗin muka samu kenan a daga wancan lokaci zuwa yanzu. To mun zauna mun tattauna ta yaya za mu isar da wa'annan bayan Allah. Kun riga kun san ba maganan taimako ba, za a iya tara taimako, amma kuma taimakon sai ya ƙi zuwa ya isa ga waɗanda aka yi domin su. To wani hanya za mu bi don mu ba da mu tabbatar cewa wannan taimako da bayan Allah suka bayar, tun daga mai ₦50 har zuwa mai ₦100,000, ya za mu yi mu tabbatar wannan amana mun sauke ta? Sai muka duba a duniyance, sai muka samu akwai ƙungiyoyi guda biyu wanda su kaɗai za su iya ɗaukan wannan abin su isar da shi zuwa ga wannan wurare. Muna da Red Cross. Red Cross an riga an sani duk duniya za su iya shiga ko ina, za su kai taimako, suna da ofisoshinsu, za a ba su taimako, za su ba da rasit, za su yi komai, sannan za su kai wannan taimakon, sawa'un za a ba su su sai kayayyaki ne ko me za su yi, za su yi. To wannan Red Cross tana nan.
Sannan kuma muna da Red Crescent, wanda ake kira Alhilalil Ahmar, wanda Alhilalil Ahmar ita ce a duniyar musulmai wanda suke yi, wanda tun zamanin daula Usmaniya aka kafa ta. So muna da su daban-daban, muna da shi a Masar, muna da shi a Saudiya, muna da shi a Qatar, muna da shi a dauloli na musulunci gaba ɗaya muna da shi. Saboda haka mu mun zaɓi Alhilalil Ahmar wacce take Qatar, wanda yake za a sa musu wannan kuɗi, za su je su sai abin da ya kamata, za su sai da shi har Gaza, kuma za su ba mu labarin abin da suka yi da shi. Mu kuma za mu zo mu ba ku labarin abin da aka yi. Kuma za a ci gaba da ba da wannan taimako har illa masha Allah, tun da yaƙin ba tsayawa yi ba. Mun yi alkawarin duk abin da aka kawo za a yi amfani da shi, za a tura. Sa'an nan mun zaɓi gwaraze professional mutum uku. Bayan mun gama komai da komai, za su je su karɓi bank statement da shauransu, su yi mana auditing duk abin da aka yi, sannan su zo su da kansu zo su muku bayani a wannan wuri insha Allah ta'ala. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya gafartawa waɗanda suka yi shahada, marasa lafiya Allah ya gaggauta ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya dakatar da wannan tutse da wannan zalunci da ake yi a duniya. Daula da take ƙoƙarin kare martaban ɗan adam ita ce take haɗa baki da wasu a za a ci mutuncin waɗansu 'yan adam ɗin. Saboda haka ƙarya ne, ba maganan kare haƙƙin ɗan adam. Yara da ƙanana da ake kashewa. Za mu faɗi account ɗin da za a ci gaba da sa kuɗi a ciki insha Allah ta'ala. Wani ya ce mu nanata, mu maimaita shi. In aka duba akwai shi account ɗin shine Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation. A namban account ɗin shine 20338134555. Zan nanata, shine 2033813455, Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, First Bank. First Bank. Wannan shine account ɗin da yanzu a ci gaba da sa kuɗi a cikin shi. Duk wanda ya ga dama ya sa, ko nawa ka saka, za mu je a karɓa, kuma za a bayyana abubuwan da aka samu da kuma yadda aka yi da su bi izinin lahi ta'ala. Muna fata Allah ya ba da ikon sauke wannan amana, Allah kuma ya kare.